Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Rayuwar Matasa wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wadda kuka fi sani da Autar Soyayya. A yau kaman ko da yaushe mun yi babban kamu domin muna tare da wata matashiya wadda za mu tattauna da ita akan maudu'i mai matuƙar mahimmanci. Amma sai dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Muna miki barka da shigowa wannan shiri.
Barka ka dai, sannun ku.
Masu kallon mu za su so su san menene sunanki?
Sunana Hafsat Yusuf Faki, amma an fi sani da Hafsa Faki.
To, Hafsa Faki zan kira ki da shi ko Hafsa Yusuf? Hafsa Faki, barkanki da shigowa shirinmu na Rayuwar Matasa.
Barka ka dai.
A yau za mu tattauna da ke ne akan maudu'i mai suna kamun kai ga matasa mata. To, amma kamun mu je ka'in da na'in cikin shirin, masu kallon mu za su so su ji wai menene kamun kan nan? In aka yi magana akan kamun kai ga 'ya'ya mata, matasa, musamman matasa, me kamun kai?
To, a taƙaice dai in aka ce kamun kai gaba ɗaya yana nufin da abin da aka ce an kama shi, yana nufin an tattala shi, an natsantar da shi, an ijiye shi a wuri wanda ba ballagazajje ba, wanda ba watsatse ba, ba wulaƙantacce ba. So kamun kai ga ɗan adam ga baki ɗaya, ko mace ko namiji, yana nufin natsuwa da tattali da sanin darajar kan mutum.
To, Hafsa Faki, wacce hanya kike ganin mace za ta bi domin kama kanta?
To, kamar dai da muka sani a wannan society namu ga baki ɗaya hannu da idanuwan jama'a yana kan ya mace. Saboda an fi ba ta expectation ɗin wannan natsuwa da kamala da siga ta mutunci fiye da ɗa namiji. To, ita dai mace, major abubuwa da aka fi ganin shi abubuwa na kamun kai da shi, especially mu musulmai Hausawa, na farko dai a ce addini. Mace ta zama to mai addini, mai tsare mutuncinta da sanin darajar kanta da kiyaye dokokin da Allah ya ijiye mata a kanta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a al'adance za a ce natsuwa, yau rashin yawan gantali, unguwa, fita da ije ƙawayen banza. Duk dai ya ƙunshi kamun kai, rashin tara samari, rashin hulɗa da maza jinsin da ba naka ba, shi ma haka namijin rashin hulɗa da jinsin da ba nashi ba, wato mace kenan. To, wannan shine kaɗan daga cikin attributes ɗin da ake ganin ya kamata mace tana da su ta zama mai kamun kai.
Ta bi. hanyar da mace ya kamata bi don kama kai. To, amma na ji kamar kin ce rashin tara samari.
Eh, ƙwarai.
To, kina nufin in mace tana da samari da yawa ba ta da kamun kai kenan? Ko mace ta riƙa koran samari shine kamun kai?
A'a, ba sai mace ta kori samari shine ta zama mai kamun kai ba. Ai baka da control ɗin wanda zai zo ya ce yana son ka. Mace tana tafiya za ta iya yiwuwa tana da admirer sun fi 100. Amma wanda za ta kula ya zama na shi ma ɗan mutunci ne mai kamun kai irinta, wanda ba su da yawa a zamaninmu na yanzu in muka yi la'akari da haka. Ko ba gaskiya ba? So idan ta tsaya da wa'inda suka ga wanda ya kamata, wanda ya dace, hasali ma in mutum yana son ka, ai wurin iyayenka ya kamata ya fara zuwa ya sanar da isi, haka addinin mu ya tanadar mana. Batun da zamani ya zo da saɓanin haka, sai jama'a suke ganin kaman ya zo ya samu ta, ya zo ya same ta, ya introducing kanshi, ta tabbatar yana son ta. So idan ta tsaya da mutum ɗaya, biyu, ba a dace ba, sai ta sallame su ta je next person, a misali, tunda dai duk searching ake yi.
Kenan kina so ki ce add and drop kenan? Yanzu ke kin ba da shawarar cewa mata su riƙa add and drop?
A'a, ban ce su dinga add and drop ba.
Okay.
Ina nufin kar ta tara su da yawa.
Yawa, eh.
Yau a ganta da wannan, gobe a ganta da wannan, jibi a ganta da wannan, ko kuma ta fito ƙofar gida, wannan na jira ta gama da wancan ta koma gurin wannan. Wannan ba alama ba ce ta kamun kai tsakani da Allah.
To, amma kin san mutane sukan ce wai idan mace tana yawan koran samari, tana wulakanci kenan, ba kama kai ba ne, ko kuma girman kai ne a ce mace ba ta kula samari. Kin gane irin yadda suke ɗaukan abin?
Wannan, ƙwarai da gaske.
So kamar irin wannan, wani irin bayani zaki ma mutane ki bambance musu mace mai girman kai da mace mai aji da kama kai?
Yawwa, kin taɓo min inda ke min ƙaiƙayi. Shi ga baki ɗaya al'adar Bahaushe. Ni ma Bahaushiya ce.
Shi yasa kika taka mana Hausawa.
Ga baki ɗaya al'adar Bahaushe yana ganin mace, a misali yanzu Yarinya matashiya unguwansu tana fitowa ba ta kula samari. I'm a victim of this. Ba ta gaisawa da samari unguwa, in ta fito kanta a ƙasa ta wuce ta tafi harkokinta. Su za su fara castigating ɗinta, wance ta cika girman kai, ba ta magana da mutane, alhalin shine asalin kamun kai, haka addini ya tanadar. Ba a ce ki fito ki dinga gaisawa da kowa da kika tarar da shi a waje ba wanda ba muharramin ki ba. To a maganan gaskiya, mace mai kamun kai, mai kamala, ita ce wacce za ta fito ta je ta yi abin da ke gabanta, ta dawo gidan iyayenta in makaranta ta je, ba ta dinga kula kowa a hanya ba. Wacce ko za ka ganta ta kula wannan ta gaisa da wannan, ta kula wannan ta gaisa da wannan, babu kamun kai a tattare da wannan. Kuma idan namiji yana son ta tsakani da Allah da aure, aure na sunnan ma'aiki, ba zai so mace mai wannan ballagazan ba. Tsakani da Allah. Amma sai dai saboda society mu ya zo yanzu, idan kai abin da bai so sa bai yi ma mutum rai daɗi a ran shi ba, zai iya castigating ɗinka, ya maka sharri ko kasafi ko wani kala. Amma haka ƙwarai kuwa, amma haka shine ya kamata mace mai aji da kamun kai da natsuwa.
Ya ce kina wulaƙanci ko girman kai. Kamun kai.
Wannan shine gaskiya magana.
To amma Hafsat Paki, ta yaya ake gane mace mai kamun kai? Kamar misali, kin san kamar tambayan da na miki a baya, akwai matan da zaki ga suna ana in suka irin nuna saurayi ta damunsu da sauransu, su yi ignoring sai sun zaɓa da sauransu. Mutane yanzu zamaninmu ba a bambancewa da kamun kai da ajin mace da wulakanci kuma. Kin gane? To ba a gane abin, duka ya haɗe, mutane ba sa iya tantancewa, sai ki ga ana musu kuɗin goro kawai a ce ta cika girman kai ko ta cika wulakanci, kin gane ko, da sauransu.
To ni wannan zan bada misali ma a kaina. Ni ma I'm a victim ta wannan ɓangaren. Mutane sukan ga kaman Hafsa Paki mace ce mai girman kai, mai ɗagawa, mai wulakanci da sauransu. Amma maganan gaskiya ba haka ba ne. Ba haka nike ba. Maganan gaskiya, idan mutum ya zo ya ce yana son ka, soyayya ta aure, ba wai ina proudin kai, ina proudin ba ne ko kuma ina being pompous about myself, a'a, magana ce da gaskiya, is the fact, is the reality. Idan mutum ya zo yana son ki, ke za ki ga wannan ya dace da mutumin da zaki iya soyayya da shi, wannan ya dace da mutumin da zaki iya aura ki kira shi mijinki kuma uban 'ya'yanki. Idan bai dace ba, dan me zaki bata mishi lokaci? Dan me zaki dinga kula shi, kina waya da shi, kina chatting da shi, kina barin shi yana zuwa gidanki yana taɗi? Ba za ki kula shi ba. Amma idan kika ga wannan ya dace da rayuwanki, natsuwar shi ya dace da irin naki, background ɗin shi ya dace da irin naki, sai ki tarayya da shi. In Allah ya yassare za ku yi aure, sai ku yi aure. In Allah bai ba kuma, ba za a yi.
Akwai masu cewa rashin hankali ma in yi daidai aure ya fi daɗi.
Kwarai kuwa.
Wanda irin tunanin ku ɗaya, wasan ku ɗaya da
Wannan gaskiya ne. Akwai compatibility a tafiya aure. Ba zai yiwu ni ina a misali in samu ustazi, kowa yana son ya yi aure inda zai tsira ta a ranar gobe kiyama, ko ba gaskiya ba? A misali yanzu ni ustazanci na bai kai na kaza ba, in ga mutum mai ɗan gele wando, mai azkar, mai addini, mai azumi, mai abubuwa dai na addini kashi-kashi daban-daban, amma shi kullum cikin azumi yake.
Gaskiya ne.
Ni ba na jura yunwa, ba zai yiwu in je in ci gaba da mu'amala da wannan saboda shi ustazi ba ne in dinga azumi kullum da kullum ba.
Ke ma ki zama ustaz.
So you need to look at the compatibility tsakaninka da mutum kafin ka kula shi. Ni ban yarda da cewa wai kawai dan ka a kira ni mai girman kai ko mai wulakanci ba in kula kowa ya zo min. Gaskiya ba zai yiwu ba.
Na fahimta.
To.
To Hafsa Paki, kama kamun mu naɗa tabarman wannan shirin namu. Na ji kina ta zuba mana turanci, duk da wannan program din namu na Hausa ne. Wasu mutanen za su ce, to wai Hafsa Fakin nan to Bahaushiya ce ko anya ko Bahaushiya ce? Kin san mutanen mu da irin wannan tambayar.
Kwarai.
Ko za ki gaya mana yarenki?
Ni Bahaushiya ce gaskiya, mahaifina Bahaushe ne na asali, dan Zaria. Dan Faki dai zan ce, amma tunda Faki da a Kano take, sarki ya kyauta da mu ya dawo da mu Zaria, domin zama 'yan Zaria yanzu 'yan Kaduna. Mahaifiyata kuma Bafulatana ce, 'yan Maiduguri.
Masha Allah.
So ni Bahaushiya ce gaskiya.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a yau muna tare da Hafsat Paki. To Hafsat Paki, kamar yadda kika ce wai ba zai yi ki auri ustazi ba. Kin san mutane za su iya tunanin cewa wai kamar ke irin ba mai addini kike son aurewa. Ya kamata ki bambance ma mutane, duk da ni na fahimce ki, zai iya yiwuwa kina tunanin kamar misali a ce mace tana yawon club, za ta so ta auri dan club saboda su yi ta yawon su. Kuma idan ya zama na mace ta irin tana son harkan shakatawan nan, kin gane, wasa, a fita cin abinci, ba kullun cikin gida ba, zai ta auri mai kulle ba, za ta damu.
First priority na ma at Zamantakewa da mutum, mutum mai addini ne gaskiya. In ina tare da kai aka kira sallah ban ji kayi maganar sallah ba, to is a red flag gaskiya. Ni addini is my priority. Ba wai ina nufin ba zan iya auren ustazi ba, misali ai na bayar. A misali dai cewa na yi shi ustazi, kowace mace burinta ta aure wanda zai ƙara kusanci da ita ga mahallicinta, ko ba gaskiya ba? To duk so na da wannan kuma ba zai yi in auri wanda zai bani da yunwa ba.
Gaskiya ne. Na gane. Na gane, eh, na gane.
Kin fahimta? Shi ne magana na.
To amma kin san cewa Hafsat Faki, akwai ustazai, mutane wa mata da yawa sukan ce ustazai sun fi kowa iya soyayya. So ustazancin nan kawai dai a waje ne kaza, kin gane, addini koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi a'ala, kuma manzo Allah ba wanda ya kai shi nuna matan shi soyayya.
Ban musa ba. Sallam.
So kin san ustazai ma sun iya soyayya, sun iya wasa kamar yadda ake faɗa, kuma sun fi kowa son soyayya.
Me yasa Me yasa na ce priority na a tarayya da namiji addini ne.
Addini, kamar yadda kika faɗa.
Ai duk wanda ya san yadda ma'aikin Malam Muhammad Yayi tarayya da matan shi, kuma ya tabbatar da cewa babu fiyayyen halitta wanda ya kamata mu imitating rayuwar shi kamar wannan annabin, to zai riƙe ki da hannu biyu da daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yadda annabi yayi wasa da suna na Khadija da suna na Aisha, ke ma haka zai yi da ke. So ai shi yasa ina nufin shine ultimate priority na Bahaushiya musulma ta auren mutum wanda yake da kusanci ga mahaliccin shi.
Gaskiya ne.
To ina nufin Yawwa, shine ina nufin duk darajar wannan samun namiji managarci mai wannan ibadan, duk darajarsa, duk kimarsa, kuma ba zai yi in aure shi bayan na san zan dinga wuni da yunwa ba.
Sai dai kuma kuna da fahimtar rayuwa. Na fahimta. Na gane.
You understand?
Kun ji dai tattaunawar da muka yi tsakaninmu da Hafsat Faki, inda ta zage dantse yau ta kare mata masu kamun kai, ta bambanta su da mata waɗanda suke da suna da ɗabi'a ta wulaƙanci da girman kai. Sannan kuma ta ba mu misali da kan kanta, mutane da yawa suna mata kallon tana da girman kai da sauransu. Ba ƙarya ba ne, na sha ji ni ma ban santa ba, na sha ji ni ma cewa tana da girman kai da sauransu, amma lokacin da na zo kuma na santa, sai na gane cewa ma masu cewa tana da girman kai su ne masu girman kai, ita kuma she is very simple. Masu kallon mu, duka duka a nan za mu kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai kuma in mun haɗu a wani makon domin ku kasance tare da mu don ganin wanne babban bako za mu kawo muku ko babban bako a cikin shirinmu na Rayuwar Matasa, inda za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi matasa. Ku kasance tare da mu, kada ku manta kuna tare da Hadiza Balarabe, Autar Soyayya.